Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. A ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai da muke yi a wannan tasha ta Tazkiya TV. A wannan lokaci za mu kawo muku karatu wanda yake raddi ne zuwa ga malaman Izala, Wahabiya, Salafiya, wa'anda suna nan suna ci gaba da yaɗa da'awar nan tasu da suke yi na cewa ba a neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama, wal iyazu billahi, wanda Dr. Idris Dutsen Tanshi da sauran masu goya masa baya suke ci gaba da yaɗa wannan da'awa, wanda insha Allahu a yanzu za ku ji hujjoji da wanda suke nuna cewa lallai ana neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama da baka bakin ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya, wato a Sheikh Muhammad Awwal Zaki Jos, da kuma taƙaitaccen raddi da tura saƙo zuwa ga mataimakin shugaban ƙasa, wato Kashim Shettima, akan wata mummunan magana da ya fito ya faɗa na cewa Kirista, gurɓataccen Kirista a shugabanci a Najeriya ya fi Musulmi. Duk da cewa Kashim Shettima ya tuba, amma yana da kyau a aika masa da saƙo da raddi saboda gudun ci gaba da bayyana irin wannan maganganu a gare shi nan gaba, tare da sauran ma mutanen da suke da wata 'yar guntuwar aƙida irin tasa. A yi sauraro lafiya.
Za mu tashi a hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, yana cewa ja'a min tariqin akhar an Ibn Abbas bilafzin, ya zo ta wani hanya na daban wanda daga Abdullahi dan Abbas, wanda yake kanin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, kuma na cikin Ahlul Bait Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda an tambaye shi cewa a Ahlul Bait Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama su ne manya-manyan wanda kusan sun fi kowa ilimi na addini a Ahlul Bait Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Na ɗaya kenan. Abu na biyu kuma, Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, manzo Allah sallallahu alaihi ya masa addu'a, Allahumma faqihu fi dini wa allimhu tawila, Allah ya san da shi fiqhun addini, sannan kuma ya san da shi fassarar Qur'ani. Muna magana ne akan taimakon da Annabi sallallahu alaihi yayi wa Annabi Adam, ko yayi ma halitta ‘yan Adam gaba ɗaya. Hadisin baya da makaranta kenan. To, a wanda littafi ke hannunsa ya buɗe shafi na 14, amma bugun Misra, bugun Misra, wanda kuma bai da littafin ga littafin a nan. Mutum da buƙata ga shi ana fansarwa ₦1,000 ne ina gani. Na'am. A waje min tariqin akhar an Ibn Abbas bilafzin falawla Muhammadun ya ce ma khalaqtu Adam wala janna wala nar. A Abdullahi Abbas yake cewa manzo Allah sallama ya ce Allah ya faɗa, ma'ana wani hadisin kudusi ne, ya ce falawla Muhammadun, da ba dan Annabi Muhammadu ba, ma khalaqtu Adama, da ban halicci Annabi Adamu ba, wala aljanna, haka nan da ban halicci aljanna ba, wan nara, da ban halicci wuta ba. Anan ya kamata a fahimci hadisin da kyau. A da ba dan manzo Allah sallallahu alaihi ba zai yi wuta da aljanna ba. Ma'ana sai ka koma a ce, a ya za a yi a ce kuma an yi wuta saboda manzan Allah sallama? Eh, dan in ka ba annabi shikenan ka tsira da wuta, in baka bi annabi sallama ba ka tafi wuta. Saboda Qur'ani ya ce ma ta kum rasulu fakhuzu wa ma nahayakum anhu fantahu. Ashe in ka bi annabi sallallahu alaihi wasallama to ka tsira, zaka tsira daga wuta. Wani hadisi man sallama yana faɗa yana cewa kullu ummati yadkhuluna illa man aba, duka al'umma na gaba da su shiga aljanna sai wanda yake shiga aljanna. Sahabbai suka ce wa qila man ya aba ya rasulullah, wa zai ki shiga aljanna ya ma'aikin Allah? Manzo sallama ya ce man ada inda ka jannata wa man asani faqad aba, duk wanda ya bi ni zai shiga aljanna, wanda ya ki bi na ya ki shiga aljanna da karan kansa da kansa. Saboda haka a manzo Allah sallama wato an yi wuta da an yi aljanna da wuta saboda a nuna matsayin manzon Allah ne. Sa'annan Annabi Adamu Allah ya ce da ba dan Annabi Muhammad ban halicce shi ba. Wannan hadisi wanda yake so ya gan shi ya duba Mustadrak na Imam Hakim sufuli na 2 shafi na 261.
Sa'annan kuma Imam Hakim yake cewa sahihun isnad, ingantaccen hadisi, isnadinsa ingantacce ne. Wasu Sheikhul Islam Al-Bulqini, Imam Al-Bulqini ya kawo cikin Alfatawa ɗinsa, ya ce kuma ingantacce ne. Sannan a Sheikh Ibn Jauzi ya kawo cikin Alwafa a farkon littafinsa. Sannan Ibn Kathir, almajirin Ibn Taymiyya, ya nakalto hadisin a cikin Albidaya wan Nihaya, sifili na farko, shafi na 180 daidai. A Maulana yake cewa qad ikhtalafa ulama fi hadha hadis, malamai sun yi saɓani akan wannan hadisi, sun yi saɓani a cikin wannan hadisin. Walam yattafaqu ala hukmin wahid, ba su ittifaki akan hukunci guda ɗaya ɗaya ba. Fakat kana al-hukmu bayna al-isbat wan nafi wa radd wal qabul wa tawquf wal inkar. Yace haƙiƙa hukuncin ya kasance tsakanin tabbatarwa da korewa, da mayarwa da karɓa, da kuma yadda da shi, tawfiqi a tawaqqaf, tsayuwa akan hadisin, wal inkar, da kuma masu inkarin hadisin. An samu wannan ciki, yana cikin Mafahim, su shafi na 42 da 46. Qultu, yace Maulana yake cewa, madalar suke cewa wa min huna yaskutu an yaqifu man yuridu ma'rifatu al-haqiqati at-tawassul wa yukaffiru adan lidhalik. Yace wa min huna, ya ce daga nan kawai, yaskutu aw yaqifu man yuridu ma'rifatu haqiqatu tawassul, wanda yake son ya san haƙiƙanin kamun kafa da kuma neman taimako da tawassuli da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, iya nan ya ishe shi ya tsaya ko kuma ya yi shiru. Wala yukaffiru ahadan lizalika, kar ya kafir, bare kafirta kowa akan saboda yayi tawassuli da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Ka san an kai sacin da idan ka ce dan Annabi Muhammadu, ko a yi min dan manzon Allah, ko almajiri zo ce dan Allah dan Annabi, a bani saboda Annabi, sai ka ga wani wawa da ƙiƙi ya ce wai ya kafu, wai ka kafirta. Ha, idan ba ka yi masa saboda Annabi ba, saboda wala ka yi? Ya ce ka bani dan Allah dan Annabi. Idan ba za ka ba, sai ka yi shiru, amma kar ka da kafirta shi. Cewa mutum ya ce a bani dan Annabi, ko albarkan Annabi, ko a bani na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, mutum ya ce kafirci ne, to har abada babu musulmi kenan, har abada babu musulmi, saboda ƙoƙarinsa ya raba Allah da manzon Allah ne. Kuma mun sha faɗa a masallacin nan, a duk duniya an sani, duk wanda suka san mu sun san mu da wannan, a social media ko ta ina an sani. Idan dai aka zara Annabi, to ba addini, babu shi, kowane iri ne. Na faɗa kwanaki, ko a TikTok ne ko a ina ne, wani yake mamaki da ke cewa addininka aikin banza ne in babu soyayyar Annabi, tauhidinka na banza ne in babu ganin girman Annabi, sallarka aikin banza ne in babu ganin martaban manzon Allah sallama, azuminka aikin banza ne in baka gane cewa da kimar Annabi a ciki ba, zakkanka, ajinka, musuluncinka, karatun Qur'aninka, hadisinka, dukkan ibadanka in babu ganin kimar Annabi aikin banza yake yi. Tsoki burutsu kake, tsalle tsalle kawai kake yi. Saboda karɓa musulunci sai ka jawo Annabi. Ashhadu an la ilaha illallah wa la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, shine musulunci. To shine fa tauhidin, dole sai da Annabi ashe sallallahu alaihi wasallama. Sallah in ka zo dole sai da Annabi, kiran sallah da manzon Allah, ta da iqama da manzon Allah, shiga cikin sallah sai ka ji kana cewa ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim. Su dan an'amta alaihim din? Annabi Muhammadu da sauran annabawa. Sai Qur'ani ya ce maka sallazina an'amta alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Duka wa ake nuna maka? Manzon Allah. Sai ka zo tayya kana attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. To ya za ka cire Annabi a cikin sallan? Ko mai sallah yana magana ne da Allah fa. Mai sallah almusalli yunaji rabbo, mai sallah ganawa da Allah tabaraka wa ta'ala ne, suna tattaunawa ne tsakanin Rabbul Izzati. Sai kuma ka zo kana cewa aminci Allah tabbata a gare ka ya kai wannan wayayyen annabi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Ha, to a nan annabi ya zama Allah kenan, ko kuma Allah an fasa maganan ganawa da Allah da manzon Allah yake yi?
To ashe ba a raba Allah da manzon Allah, baka isa ba. Duk Qur'ani ba inda mutum ya sai raba Allah da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ya datar da mu. Saboda haka kar ka kuskura saboda wani a tunaninka ƙwaƙwalwa ce. Wato idan ka ji mutum yana irin wannan tunani, da ƙwaƙwalwa yake, ba da ilimi ba ne. In dai da ilimi ne, to Allah mu shiga Qur'ani, ba kai saka cire Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tare da Allah ba. Sai ka ji Allah ne zai yi aiki ba, sai ya ce Annabi Muhammadu ne yayi. Sai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki, sai Allah ya ce ni na yi. Ko Allah ya yi aiki sai ya ce Annabi ne. Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni bikum Allah. In kuna son Allah ku bi ni. Wa yake magana, Allah ko manzo Allah? Qur'ani maganan Allah ne. Sai kul, ka gaya musu, in kuntum, in kasance, tuhibbuna Allah, kuna son Allah. Sai maganan ya fasa daga kujeran Allah, sai dawo gurin manzo Allah, sai ya ce fattabi'uni, ku bi ni, ni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kaga Allah ya aiki ya ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai Annabi kuma yayi aiki, sai Allah ya ce a ba kai kai ba, ni na aikin. Ko wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Lokacin da kai jifa da aka je yaƙi, manzo sallama sai ya ibi ƙasa sai ya watsa wa kafirai, ce shatul wuju, ya shiga idan dunansu. Sai Allah ya ce a'a, ba lokacin da kai jifa ba kai kai jifa ba, ni Allah ni ne jifa. Zaka iya tsami Allah da manzo Allah ka raba su? Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ka zuba madara, ka zuba ruwa a cikin madara ka ware shi, ba zai yiwu ba. Amma kuma Annabi Muhammadu ba Allah ba ne. Mu ba mu ce ma Annabi Muhammadu Allah ba ne. Abdullahi ne wa rasuli, amma laysa kamislihi, babu kamansa sallallahu alaihi wa sallam, babu wani a wanda masana Annabi. Daga cikin mawaƙan manzon sallama yana cewa justa qadran fama amamaka khalqun fakuka Allahu wal baraya wara'u. Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin girmansa da mutuncinsa da darajarsa da annabtarsa da mulkinsa da kimarsa da martabansa da darajarsa, babu wanda ya kai shi, babu wani halitta a gaban Annabi. Allah ne kaɗai a gabansa, wal baraya wara'u, duka talikai suna bayan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama. Wannan shine manzon Allah. Saboda haka wannan manzon Allah kenan. Sa'annan babi na gaba shine tawassulul yahudu bihi qabla wujudihi. Yahudawa sun kama kafa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafin zuwan manzon Allah. Ma'ana Yahudawa sun nemi taimakon Annabi, taimakon Annabi, mutum a taimake su dan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama tun kafin zuwan manzon Allah. Allah yana faɗa mana cikin Qur'ani cikin Suratul Baqara aya na 89, yana cewa Allah ta'ala walamma ja'ahum kitab min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qabli yastaftuna allazina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi fala'anatullahi alal kafirin. A qira'atu Hafsin yake cewa fala'anatullahi alal kafirin. Ubangiji tabaraka ta'ala yana faɗa a Qur'ani na cewa su Yahudawa walamma ja'ahum kitabun min indillahi, lokacin da littafi ya zo masu daga wurin Allah tabaraka ta'ala, musaddiqun lima ma'ahum, yana gaskata abin da ke tare da su na Taura kenan. Wa kanu min qablu, sun kasance gabanin haka din, yastaftihuna allazina kafaru, suna neman taimakon manzon Allah akan kafirai yan uwansu. Falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. Bayan Annabi sallama ya zo sallallahu alaihi wasallama, sai bayan sun san Annabi fa, ka san can yana Qur'ani yana ce mana ya'rifuna kama ya'rifuna abana'ahum, ko sun san Annabi sallama kamar suka san yayin da suka haifa a cikin su, sun san Annabi farin sani sallallahu alaihi wasallama. Da suka kafirce Annabi sallama, suka kibin Annabi sallama, sai Allah ya tsine masa, ya ce fala'anatullahi alal kafirin, Allah ya tsine musu. Qala Imam al-Qurtubi, al-Imam al-Qurtubi Allah ya kara masa yadda yana faɗa yana cewa ma'ana walamma ja'ahum ya'ani al-yahud, yaƙin da Qur'ani ya zo, ya ce Yahudawa lokacin da Qur'ani ya zo musu, ma'ana kitabun ne ya ce ya'ani al-Qur'an, Qur'ani min indillahi, daga wurin Allah tabaraka ta'ala, musaddiqun, wanda yana gaskata na at kitabi, wa yajuzu fi ghairi al-Qur'ani nasbuhu ala al-hal. Wa kazalika fi mushafin Ubay bin nasb fi ma ruwiya lima ma'ahum, ya'ani at-Taurat wal Injil bi khabrihim bima fiha. Su Yahudawa lokacin da Ƙur'ani ya zo masu, sun sai suka ƙibin Ƙur'ani ɗin, kuma littattafansu Attaura ya zo da Siffar manzan Allah da kuma labarin Ƙur'anin da manzan sallama zai zo da shi. An zo masu bina'at Rasulullah, da labarin manzan Allah da siffar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma dukkan komai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. An rawaita, Ubay ya rawaita da nasban cewa abin da ya rawaita lima ma'ahum, ma'ana lima ma'ahum ya'ani at-Taurat, ma'ana musaddiqun lima ma'ahum, Qur'ani yana tabbatar da gaskiyar abin da ke tare da su na at-Taura wal Injil da Injila, wato at-Taura Yahudawa kenan, wal Injil Nasara. Yukhbiruhum, yana ba su labari, bima fiha, na abin da ke cikin at-Taura da Injila, ma'ana Qur'ani kenan. Wa kanu min qablu, gabanin haka su Yahudawa sun kasance yastaftihuna ay yastansuruna, suna neman taimako. Wal istiftahi istinsar, ma'anar istiftah shine neman taimako, neman taimako, ma'ana suna neman buɗi, a buɗe masu ƙofa, ma'ana suna neman taimako da manzan Allah. Istaftat ay istansarat, ai an taimake su, nemi taimako. Wa fil hadis, a cikin wani hadisi, kana nabi sallallahu alaihi yastaftihu bi asalaika almuhajirina, bi su'alaika almuhajirina, ay yastansurunahum bi du'aihim wa salatihim. Manzo Allah sallama yana faɗa yana cewa muhajirai Allah Tabaraka wa ta'ala yana taimakon su da addu'ar da suke yi da kuma makaskantan cikinsu waɗanda a yastansurunahum bi du'aihim, da addu'an su, salatin, da sallolansu. Allah Tabaraka wa ta'ala yana taimakon su da addu'o'insu da kuma sallah da suke yi, Allah yana taimaka musu saboda wannan. Wa minhu, ya daga ciki kuma, fa asallahu an ya'tiya bil fathi aw amrin min indihi. Da sannu Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai zo da buɗi ko wani al'amari ko kuma wani al'amari daga gurinsa subhanahu wa ta'ala. Allah ya faɗo na cikin Suratul Ma'ida aya na 52. Wan nasru, ma'anan nasra, al-fathu shay'un maghluq, ai taimako shine buɗin wani abu rufaffe, wani abu ne yake a rufe a kulle, to ya za a yi a same shi? Shine sai a buɗe shi, buɗin wannan abun shine nasara ɗin, shine ma'ana an taimake su. Fa huwa yarji'u ila qawlihim, yana koma zuwa ga maganar su, fatahal bab, buɗe ƙofa. Warwayar Nasa'i, Imamu Nasa'i ya rawaita. Anaka akwai wannan kuwa? Akwai wannan anaka? Yawwa, wannan shi akwai ƙare-ƙare a ciki. Warwayar Nasa'i, Imamu Nasa'i ya rawaita an Abi Sa'id al-Khudri, daga Asba Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa da annabi sallallahu alaihi wasallam qal, ya ce daga Annabi Muhammadu, lalle Annabi sallama ya ce, inna ma yansuru hadhihi al-ummati bi du'afaiha bi da'awatihim wa salatihim wa ikhlasihim. Allah Tabaraka wa ta'ala yana taimakon wannan al'umma da masu raunin cikinsu. Za ga mutum mai rauni, to Allah yana taimakon ku albarkacinsa, ya kuma kana masa kallon wani gara-gara, to Allah yana ɗauke muku bala'i saboda su ne. Yana taimakon al'umma saboda masu rauninsu, bida'awatihim, da addu'o'insu, wa salatin, da sallolansu, wa ikhlasin, da kuma ikhlasinsu, in ji riwayan Imamu Nasa'i. Sa'annan wa ruwayan Nasa'i aidan, Imamu Nasa'i ya ƙara rawaitawa har yanzu an Abi Darda'i, daga Abi Darda'i, Allah ya ƙara masa da ƙala ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, ya ce na ji ma'aiki salam sabata a gare shi ya ce, ibghuni da'ifan fa innakum, ya ce fa innakum innama tansuruna wa tarzuquna bi du'afaikum. Ku ƙyale ni, a ƙyale ni mai rauni, sallallahu alaihi wa alihi sallama, cewa ku ana taimakon ku ne kuma ana azurta ku da raunanan cikin ku. Wato idan ga mutum yana fankama, yana jin shi wani ne, yana da kuɗi ko yana da mulki, yana da wani abu, yake jin gadara, yake wulaƙanta talaka, yake wulaƙanta marasa shi, kamar wannan wawan mutumin, wawa, mugun wawa ne wannan Shatima ɗin, mataimakin shugaban ƙasa. Wannan hauka da ya yi, wai yake cewa a speech ɗinsa, duk da ya fito ya manganu, amma kuma mu ba jahilai ba ne, ai mu ma mun iya boko, wai ba a fahimce shi ba, cewa ko da yake an ce ai addu'a wa shugabanni, Allah ya shiryar da shi, Allah ya shirya da shi. Wai ruɓaɓɓen gurɓataccen Kiristan kudu ya fi nagartattun musulmin arewa. Wannan wani irin masifa ne, kuma da sunan wai musulmi ne. Ka fito Maiduguri ka faɗo irin wannan magana. To Allah ya sauwake. Amma muna kiransa da kakkausar murya cewa ya gaggauta fitowa ya yi nadaman maganarsa. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ficonsa ba zai kyau ba. Ai akwai wayanda suka irin wannan maganganun banzan baya, ina suke? Sun nemi mulkin, sun kada, sun raya, bare yiwu ba. Idan kana tunanin kayi ne dan kudu su taimake ka, wallahi ba za su taimake ka ba, wallahi ba za su maka ba. Su wayannan din naka ne da kare na ke gani, su za su iya zaɓa kuma ka kai. Amma kuma tun yanzu, tun da biyan fari ya yi magana farko, tun lokacin da aka tsaye da su, ya yi wasu magana wanda ba su da daɗi, su ba musulunci suka zo wa aiki ba. Kaga wannan magana ne ba a taunawa. Saboda haka Allah tabaraka ta'ala ya shirya da shi, ya fahimci gaskiya, ya dawo ya tuba, ya nemi gafara gurin al'umma musulmi. Allah ya kiyaye mu da sakin baki. Kaga wannan duniya ne, gigin mulkin duniya ne. To wannan abin da kake gani ka samu, da a kake ganin an te Allah ya taimake ka ka haye, to da addu'a ne da sallah da ikhlasin masu raunin da ka raina su ne, in ji sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya shirya da mu. Qala Ibn Abbas, Abdullahi Abbas yake cewa kanat Yahudu Khaybara tuqatul Gadafana. Yahudawan Khaybara suna yaƙi da mutanen Gadafana. Falamma taqu hazamat yahudun fada'at yahudu bi hadha du'a. Lokacin da Yahudawan Khaybara suka ji tsoron cewa mutanen Gadafana fa za su iya yin nasara a kansu, za su iya kashe su, sai suka yi addu'a da wannan addu'a ɗin. Waƙalu, suna cewa: inna nas'aluka bi haqqi nabiyil ummi allazi wa'adtana an takhrujahu lana fi akhir zamani an tansuruna alaihim. Wannan tun kafin annabi ya zo ne sallallahu alaihi wasallama. Barin fassara maka wannan addu'an ka ji, za ka sha mamaki. Mutum ya zo da sunan malanta ya gagara gane girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Abdullahi dan Abbas ya ce Yahudawan Khaibara suna yaƙi da mutanen Gadafana. Da suke yaƙi da mutanen Gadafana, da mutanen Gadafana, da suke yaƙi da mutanen Gadafana, sai suke cewa, sai suka yi addu'a da wannan addu'an, ga sigan addu'an. Suka ce: inna nas'aluka, ya Ubangiji, mu muna roƙonka, bi haqqi nabiyil ummi, albarkan dan albarkan annabin nan al'ummi, nabiyil ummi, annabin nan da baya rubutu baya karatu saboda ƙwarewa, saboda kuma isuwa, sallallahu alaihi wasallam. Ka san saboda gajiyawarka ne, kwakwalwanka da kirjinka baya iya ɗaukan abu, sai aka ce to ka rubuta don kar ka manta. To shi annabi sallama kuma saboda isuwa baya mantawa, kuma ya girmi ya karanta abu a littafi, sallallahu alaihi wa sallama. To suka ce albarkacinsa sallallahu alaihi wasallam, allazi wa'attana, wanda kai mana alkawari, an takhrujahu lana fi akhir zamani, za ka fito mana da shi a ƙarshen zamani. Kaga annabin bai zo ba, sai ce to dan shi an tansuruna alaihim, ka ba mu nasara a kansu. Tun kafin zuwa manzon Allah. To gashi kuma manzon sallama ya zo, wani ya ce wai ai sallallahu alaihi wasallama yanzu gashi za a je aikin haji. Za mu zo mu yi magana na musamman ma akan ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gurin aikin haji. Kar ka yadda kana matsayin alhaji Ka je aikin haji, saboda maganar da muke yi yana kaiwa duk duniya gaba ɗaya, duk duniya ana kallo kuma za a saurara, cewa kar ka yadda ka je Madina a hana ka ziyaran kabarin manzon Allah. An cuce ka, shine alƙiblanka, shine alƙiblan babanka Annabi Adamu zuwa ga Allah. Baka san kowa ba, Annabi ne kawai ka sani. Allah baya ta kai sai Annabi yake kallo. Idan ka zo ta hannun Annabi za a karɓe ka, sallallahu alaihi wasallama. A Mala Ibrahim Daurawa ya yi wani magana, ya ce malami iya abin da zai iya maka ya miƙa ka gurin manzan Allah sallallahu alaihi, manzan Allah ya kai ka wurin Allah. Wannan kuma shine gaskiya daga nan har zuwa tashin kiyama. Babu inda malami zai kai ka sai dai kai ka gurin manzan Allah. Saboda haka Annabi shine, to ka je ga ka ga manzan sallama, ina za ka je? Ai idan kai sake ka bar gurin baka nemi taimakon Annabi ba, ka je yawo ka dawo, ka je yawo na ganin kwalta a Madina da ganin birane da ganin gidajen sama manya-manya, ka dawo. Manzala sassala na cewa man hajja falam ya zurni fakad jafani, duk wanda ya aikin haji bai ziyarce ni ba ya mun wauta. Yi wa Annabi wauta kuma haramun ne, yi wa Annabi wauta sabon Allah ne, sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka kar ka yadda, wato wallahi malam, idan duk abin da mutum ya kwaso kowane iri ne na sabon Allah, idan ya je da Annabi wallahi sai an kalle shi. In ka je lahira da Annabi wallahi sai an kalle ka, sallallahu alaihi wasallama. Amma kuma idan baka je da Annabi ba, ha ha, da ka sha bugu wallahi. Wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya taimake mu. Qala Abdullahi Abbas ke cewa fakanu iza taqu da'u bi hadha du'a. Idan Yahudawan Khaibara suka ji tsoro, wani abu na tsoro ya same su, sai su yi addu'a da wannan addu'a din, Allah ya ɗauke masu saboda Annabi Muhammadu. Fa za mu Gadafana, suka yaki mutanen Gadafana, suka yi nasara a kansu. Falamma ba san nabiyya sallallahu alaihi wasallam kafaru, lokacin da aka turo Annabi sallama sai suka kafirce da Annabi sallama, sai ya ki bin manzo Allah. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar da wannan aya: wa kanu min qablu yastafna allazina kafaru falamma ja'a ma arafu kafaru bi fala alal kafirin. Sun kasance suna neman taimakon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan an turo Annabi sallallahu alaihi wasallama suka kafirce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ai bika suka kafirce da kai ya Rasul, ya Muhammad, ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, a ila qaulihi fala alal kafirin, tsinuwan Allah ya tabbata ga kafirai. Allah ya kiyaye mu. Wannan yana cikin tafsirin Imam Al-Qurtubi, Allah ya kara masa da sifili na biyu a shafi na 26 zuwa 27. Mutum iya duba wannan zai gan shi, albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Qultu, Maulana yake cewa nace yakfi lil aqil, ya ishi mai hankali, al muhib, mai so, asharfu sayyidina Muhammad sallama, daukakan girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ane da ma inna bi hazihi al hujja, ya samu nutsuwa da wannan hujja. Wannan kadai ya ishe ka ka samu nutsuwan cewa a ce a yi maka dan manzon Allah, a baka dan manzon Allah, a taimake ka dan manzon Allah, a baka nas ka nemi Allah ya maka albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya mana saboda Annabi. Saboda kar ka bari, kaga a nan mun yi magana tun kafin halittan halitta ma gaba ɗaya an nemi taimakon manzon Allah. Mun yi magana tun farkon halittan da Allah ya fara yi na ɗan Adam, shine Annabi Adam alaihi salatu wassalam, a jiki shi ma ya kama kafa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bayan Annabi Adamu aka yi zamanin annabawa Yahudawa. Kasan Yahudawa sun fi kowa yawan annabawa, ba ƙabilar take da annabawa da yawa kamar Yahudawa. Shi yasa suke cewa na hannu abna'ullahi wa ahibba'u, mu 'ya'yan Allah ne ko masoyan Allah. Saboda haka mu shi yasa shi addinin Yahudanci ba sa tallansa, saboda su kawai da su da mata da 'ya'yansu kawai za su tafi aljanna ne, su ba za su in ka ga ana talle na addini to Kiristanci ne, su ne missionaries su shiga nan, su 'yan bazata, su menene, duk Kiristoci ne suke wannan tallan. Amma Yahudawa Ba bako baya shiga musu, su kawai da 'ya'yansu ne. Su wai su 'ya'yan Allah ne, su 'ya'yan alloli ne. Nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, su 'ya'yan Allah ne kuma masoya Allah, saboda akwai annabawa da yawa a cikin su. Shi yasa suke cewa qalat nas wa qalat yahud Uzair bin Allah. Shi yasa Yahuda suke cewa annabi ai sayyidina Uzairu dan Allah ne, saboda a dukkan su gaba ɗaya banda Annabi Musa babu wanda ya haddace Attaura sai Uzairu. Suka ce to in ba dan Allah ba, wa zai iya haddace wannan littafin? Ai shi kare ne. Shi suke cewa Uzairu dan Allah ne. To ba haka ba ne. Allah ba shi da ɗa, ba shi da mata, ba shi da kuma abokin tarayya, ba shi da ƙani. Shine qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Ƙololuwan tauhidi fa shine la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Sallallahu ƙarshen tauhidi kenan. Dukkan inda mutum yake kai ga wai sai ya cire maka annabi sallama a cikin tauhidi, to in ya zo baka musulunci dole sai ya haɗa, dole ne wannan kawai, la mahalata, babu makawa, ba yanda zai sai ya haɗa sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka wannan shine a inda za mu shiga sabon babi ne, sai mu bar shi sati mai zuwa in Allah ya kai sa muna raye. Tawassuli annabi sallama yana raye kuma a gabansa. Kaga in babu kyau cewa a taimake ka dan manzan Allah ko a nemi taimakon annabi sallallahu alaihi wasallama, da manzan Allah sallama ya hana sahabbai karsi, zai ce wannan ai shirka ne, hada ni da Allah ne. To za mu zo za ku je da sahabbai suke faɗa, suke neman taimakon annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ai ya ishi musulmi mai hankali, dole annabi ya taimake ka. Ta ina ka ji labarin musuluncin ma? Wurin manzon Allah ne. Ta ina ka ji labarin Allah? Wurin manzon Allah. Qur'ani manzon Allah, hadisi manzon Allah, azumi manzon Allah, sallah manzon Allah, zakka manzon Allah, haji manzon Allah, karatun Qur'ani manzon Allah, zumunci, zaman lafiya, kyauta, sadaka, baiwa, komai a gurin annabi ka ji labarinsa. Wannan ba taimako ba ne? Ya taimake ka sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka annabi sallama yana taimako har gaban goben jibin gata, manzala sallama yana yi. Saboda haka ai ya faɗa cewa shafa'at yawmal qiyamati haqqun wa man lam yu'min biha lam yakun min ahliha. Ceto na tashi kiyama gaskiya ne, duk wanda bai imani da shi ba zai kasance cikin wanda za a ceta ba. Saboda wannan kawai shine. Allah ya datar da mu. Za mu wadata na lokaci ya ko sai ya kira sallah mu yi addu'a. Allah ya amfana da mu, sa mu gama lafiya. Albarkan Shehu Tijjani, alfarman Shehu Ibrahim, albarkan sahibul waqti. Assalamu alaikum warahmatullahi. Malam zai kira sallah sai mu yi addu'a ko.
الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar kabira. Kana tambaya ne? Ba ka so ba ka.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Sorry, Allah ya sauke.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
Sallallahu alaihi
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم رب هذه دعوة التامة الصلاة القائمة على سيدنا محمد الوسيلة الفجر الرفيع وبعث مقاما هو الذي وعدته. اللهم ارزقنا الفوز والنجاة برحمتك يا الرحمن.
Allah ya kiyaye mu, kiyaye mana imanin mu. Allah ya ƙara masa annabi Muhammadu. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya zo da mu lafiya. Allah ya kama zaman lafiya a ƙasar mu. Allah ya shirya mana shugabannin mu. Allah ya ba mu yadda za mu bar za idan uwarka annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya mana sura da'ima. Duk abin zai dame mu Allah ya mana maganin sa. Allah ba za mu iya ba, Allah a iya mana. Allah ba abin da za mu iya, Allah a shiga cikin lamarin mu. Fatiha da salatul fati. Duk mai buƙata Allah ya biya masa, duk mai damuwa Allah ya yi masa. Neman tsare Allah ya tsare mu gaba ɗaya. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya da mu lafiya. Allah ya shirya mu, shirya ƴaƴanmu, shirya iyalanmu da ƴan uwanmu da ƙannanmu da matasanmu. Allah ya sa mu sanya mu hanya madaidaiciya. Allah ya bar mu da annabi Muhammadu. Allah ya tarbar mu da annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. ربنا إليك توكلنا وإليك أنبنا إليك المصير. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. الحمد لله. مساك الخير.
Alhamdulillah, karatu kenan aka saurara na neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama. An ji hujjojin da shehin malami Sheikh Muhammad Auwal Zaki Jos ya kawo daga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama da ayoyi a cikin Alƙur'ani, wanda yake nuna lallai tabbas ana neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama daga kowane ɓangare, wanda su Dr. Idris Dutsen Tanshi da sauran masu goya masa baya suke ci gaba da yaɗa wannan mummunar aƙida wacce suke ƙoƙarin cusa mutane rashin ganin darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye imaninmu, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai don ilmantarwa da faɗakantarwa ga al'ummar musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.